Bismillahirrahmanirrahim. Labarin kyan wuta da kyan aljanna. A ranar tashi alkyama, a wannan rana Ubangiji Allah za ya yi fushin da bai taɓa irinsa ba. A lokacin da aka sa 'yan wuta a cikin wuta, a lokacin da aka ƙare hisabi, kowa ya san mazaunin shi, kyan aljanna sun shiga aljanna, kyan futa sun shiga a cikin futa, kowa yana ɗaukar sakamakon abin da ya aikata. Lokacin da 'yan futa za su yi shekaru dubaye a cikin wutar jahannama, Ubangiji Allah da rahamarsa wadda ba ta ƙarewa, bayan kowa da kowa ya ƙare ceto, mala'iku sun yi ceto, annabawa sun yi ceto, mutanen kirki sun yi ceto, muminai sun yi ceto, a lokacin Allah zai umarci mala'iku da su shiga cikin wutar jahannama su ciro wasu mutane daga cikin futa wa'anda daga cikin zuciyoyinsu akwai koda ƙwayar zarra ta imani, sannan a ɗauko su a kasu bakin kogi na aljanna. Wannan kogi da ake ce ma kogi na haral hayat, kogin rayuwa. Za a ɗauko su ne a cikin wannan kogi kamar yadda wannan hadisi ya bayyana muna a gabanka. Wannan ita ce ranar da Ubangiji za ya yi fushin da bai taɓa yinsa ba. Wannan ita ce rana ta gaskiya. Abokina, ɗan uwana, kada ka shagala da wannan rana. Wannan rana ce ta gaske za ta zowa. Wannan rana ce wadda babu makawa sai ta isko ka. Wannan rana ce wadda kowa sai ya ɗanɗani kuɗar aikin da ya aikata. Ko da an ce akwai ceto, ka kasance mai aikata aikin ƙwarai. Kada ka roƙi Allah da ya sa ka a cikin fita kafin a zo a cece ka. Ka roƙi Allah a kowane lokaci ya aza ka bisa aikin da za ka shiga aljanna. Ka roƙi Allah ya kare ka da azabar kabari da azabar wutar jahannama. Wannan kogi da ake kira kogin Nahar, ba wanda yake shiga aljanna idan an ciro shi a cikin futa, dole sai an shigar da shi wannan kogin ya wanke shi. Wutar jahannama wuta ce mai zafin gaskiya wadda babu kwatamci a gare.